Idan muka nufi Jamhuriyar Nijar, gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar ne suka aike wa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani wata wasiƙa ta neman ganawa da shi a matsayinsu na jagororin ma'aikatan ƙwadago. Ƙungiyoyin dai sun zayyana koke-kokensu da dama a cikin wasiƙar, ciki kwa har da batun ƙin saka membobinsu a majalisar shawara ta ƙasa, lamarin da wasu ke kallo a matsayin son kai maimakon ci gaba da kokowa don kare muradun ma'aikata. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya aiko mana da rahoto akan wannan batu.
Sannan hankali dai lamura na ƙara tsauri tsakanin ma'aikatan ƙwadago da hukumomi a ƙasar ta Nijar, inda bayan yajin aiki na gamayyar ƙungiyoyin malaman makaranta, sai gashi gamayyar ƙungiyoyin ƙwadagon sun aike da wata wasiƙa inda bayan tunatar da koken ma'aikata da suke buƙatar gwamnati ta magance, ma'aikatan ƙwadagon na Nijar sun kuma taɓo batun zaɓen mambobin majalisar shawara da aka yi a ƙasar ta Nijar, inda suka ce sam ba a kasa da su ba. Mansur Adamu shine mai kula da tsare-tsare a babbar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta CDTN.
Za mu tattauna da shi mu ji menene yasa za a kafa ɗakin shawara na tahiyar da ƙasa a mance da ma'aikata. Alhali duk abin da za a tsarawa, duk abin da za a yi, ma'aikatan nan su ne za su tahiyar da shi. An yi Conseil consultatif de la refondation, amma ba a sa ƙungiyoyin ma'aikata ba. Muna son mu fahimta dan menene abba a sa su ba, kamar za su zama 'yan amshin shata, duk abin da wani zai tsayawa ya lissaho ya yi su za su aikata, koko a'a su ma ana son a ji nasu ra'ayi.
Sai dai tuni wasu ke kallon wannan buƙata ta ƙungiyar ma'aikatan kwadagon na Nijar kan shigar su cikin majalisar shawarar ƙasar ta Nijar a matsayin kwaɗayi ko son kai, inda ake ganin kokowarsu ita ce ta kwato hakkokin ma'aikata, ba wai kokowar neman wani matsayi na siyasa ba. Usaini Alhaji Bubakar mamba ne a gamayyar ƙungiyoyin farar hula na Sinerji.
Duk abin da ake yi dan ƙasa bai kamata mutum ya ce a shi ba a sa shi ba. Mu miliyan 20 ne, kuma ai ƙungiyoyi suna da yawa a Nijar, ba na kwadago kaɗai ba ne. Kuma ai su ma'aikatan da wanda duk an kasa cikin mambobi, ai da yawa yawancin su duk ma'aikata ne, mambobi ne kuma na wannan ƙungiyoyi na kwadago. Ko kenan kamar dai angulu ne da kan zabuwa, kowa na neman kan shi ne, ba ƙasa ba ne su suke so su ma. Tunda mutum mai so ya ma ƙasa aiki bai cewa ba a sa shi ba, tunda har yanzu tahiya ba ta ma fara da kyau ba a gani menene suka kawo gudunmawa su wa'annan mambobi, bale har wa'ansu su ce wai su sun gani wannan zaɓe da an kai ba a yi abun ƙwarai ba tunda ba a sa su ba.
Sai dai da yake magana kan wannan batu, Gamace Muhammadu, shugaban ƙungiyar Itan ta gamayyar ƙungiyoyin direbobi masu kula da fannin suhuri, ya ce ko kaɗan ba wai suna wannan kokowa ce don neman wuri ba, illa jan hankalin gwamnati kan rikon sakainar kashi da take yi wa ƙungiyoyin kwadago a ƙasar ta Nijar.
Ba muna neman wuri ne don saboda wai wa'ansu abubuwa ko wani avantage namu, a'a. Dole ne ya kamata mu da muke magana da sunan ma'aikata da ma'aikata suka ba mu nauyin kare musu hakkin su duk inda yake. Bai kamata ba a ce su ma'aikata an ware su ba, an je an ba wa an su can an sa su wanda ba musamman abin da za su je su yi magana da za su je su cikin wannan mace. Dan shi ne muka rubuta takarda muka aika ma shugaban kasa, amma yau sati guda bai kiraye mu ba, bai sa aka kiraye mu ba. Shine muka ce za mu hito mu gaya ma 'yan ƙasa, mu gaya ma kuma ma'aikata cewa da gaskiya abun ƙwarai ba tare da su ake ba.
Bayan ma dai ga wannan batu na neman saka 'yan kwadagon a majalisar shawara ta ƙasa, cikin wannan wasiƙa da suka aike wa shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar Janar Abdulrahman Tchiani, jagororin ma'aikatan sun jero ɗigo-ɗigo na matsaloli da tun yau da 'yan shekaru suke nema gwamnati ta magance su, amma kuma abin ya ci tura. Ta haka ne ma dai suke son zama na keke da keke tare da shugaba Tchiani domin sanin gaskiyar lamarin da yadda su ma za su ba da cikakkar amsa ga magoya bayansu. Sai dai abin jira a gani shine ko shugaban na Nijar Abdulrahman Tchiani zai karɓi wannan kira ko kuma a'a. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har wa yau a jamhuriyar Nijar ɗin, ma'aikatar magajin garin birnin Yamai fadar gwamnati ta ƙaddamar a bisa tallafin hukumar kula da kare haƙƙin mata ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato ONIFAM da wani shiri na neman inganta rayuwar al'ummar birnin, musamman ma mata da 'yan mata. Makasudin shirin, wanda ke da burin samar da wuraren shaƙatawa ga matasa da kuma sauran ababen more rayuwa, shine yaƙi da cin zarafi da ƙuntatawa da sauran matsaloli na mu'amala da zamantakewa da mata da 'yan mata ke fuskanta a wuraren taruwar jama'a da kuma na shaƙatawa a cikin babban birnin. Wakilinmu na Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban wannan labari.
Ma'aikatar magajin garin birnin na Yamai ta kaddamar da wannan shiri ne na Niamey Ville Sûre, wato Yamai birni mai aminci.
Bayan wani bincike da ta gudanar da ya nunar da cewa mata da 'yan mata ba sa da cikakken 'yancin walwala a cikin birnin, inda suke fuskantar cin zarafi, ƙwace da kuma fyaɗe a wuraren tarukan jama'a da ma na shaƙatawa a cikin birnin. A ƙarƙashin wannan shiri na inganta rayuwar mata da 'yan mata, ma'aikatar magajin garin ta ƙudiri aniyar gina sabbin wuraren shaƙatawa ga matasan da kuma ɗaukar matakan bayar da kariya ga mata da 'yan mata a waɗannan wurare. Kamar dai yadda magajin garin birnin na Yamai, Kanal Abubakar Sumana Garanke, ya yi ƙarin bayani.
Les femmes elles doivent avoir le même droit, elles doivent pouvoir circuler librement comme tout le monde et faire leur activité comme tout le monde.
Ya ce mata na da 'yanci ɗaya da kowa, suna da 'yancin kai komo a cikin jama'a ba tare da fuskantar wata tsangwama ba, kuma baiwa mace kariya tamkar baiwa al'umma kariya ne.
Et dans la laïcité pour la femme sécurisée. L'insécurité de sortir et que nous, initiative
Wannan shiri namu na son ɗaukar matakan da za su baiwa mata da 'yan mata damar iya fita a koyaushe a kuma ko'ina domin gudanar da harkokinsa na yau da kullum ko kuma gudanar da ayyukansu kamar yadda mazaje ke yi.
pour pouvoir faire à tous les
Kuma duk wuraren shaƙatawa da aka tanada, mata da 'yan mata suna da 'yancin halartar su, amma kuma mun san aikin za a gudanar da shi ne haɗin gwiwa da jami'an tsaro.
avec les forces de défense et de sécurité.
Tuni dai mata da 'yan mata a birnin na Yamai suka fara nuna farin cikin su da wannan shiri, wanda ma'aikatar magajin garin ta birnin Yamai ta fito da shi da niyyar ba su kariya. Malama Nafisa Halidu wata 'yar fafutuka ce a birnin na Yamai.
Wallahi mun ji daɗi sosai da magajin birnin Yamai ya tuno da wanga matsalar da ke damun mata, ya kawo mata solution. Tunda abu ne kamar yadda kowa ya sani, Nyame babu ranar da ba a ce ba mutum na tsaye na jiran taksi ɗin shi zai taya wajen aiki, kawai wani masu moto su zo su warce sak ɗin ko kuma portable bisa kan hanya. Matsalar wata ran in ta ki sakin sak ɗin su ja ta bisa kan guduran, Allah kaɗai san jimowar da za ta yi bisa kan guduran ɗin.
Shirin na Niamey Ville Sûre ya kuma tanadi samar da sabon tsarin jigilar jama'a a tsakanin unguwanni a cikin birnin, wanda zai kare haƙƙin mata. To koyaya matasa maza waɗanda akasari su ne ake zargi da ƙuntatawa 'yan matan da mata suka karɓi wannan shiri? Musa Adamu Sankaris wani matashi ne ɗan gwagwarmaya da ke zaune a birnin Yamai.
Yanzu an kawo wani wuri wanda ya kamata a ce matasan su gane cewa ba wai kuntata ma mata da 'yan mata ya kamata su yi ba, a'a, su tsaro da ya kamata a ce su baiwa kannansu da uwayensu ko da yaushe, a cikin taksi ne, a wuraren haɗuwar jama'a ne, a wurin cin abinci ne, a makarantun ne, kai ko ina idan ka ga mace ka kula da cewa babu wani wanda ya isa ya zo ya takura mata.
Yanzu dai 'yan ƙasa sun zara ido su ga tasirin da wannan shiri na Niamey Ville Sûre za a yi wajen inganta rayuwar al'ummar birnin, musamman ma mata da 'yan mata. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To idan muka dawo nan Turai, zaman farko kai tsaye tsakanin Rasha da Ukraine da nufin gano bakin zaren warware yaƙin da ke tsakanin su ya kammala a birnin Santambul na Turkiyya bayan kwashe ƙasa da sa'o'i 2 ana tattaunawa. Sai dai Kiev ta zargi Moscow da gabatar da wasu bukatu masu tsauri da suka shayo nakasu ga burin tsagaita wuta, ko da shike ɓangarorin biyu sun fahimci juna akan musayar fursunonin yaƙi, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
Tun da farko dai ba a yi fatan samun ci gaba mai ma'ana a tattaunawar birnin Istanbul ba, kasancewa shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky da takwaransa na Rasha Vladimir Putin ba su halarci zaman ba. Maimakon haka, tawagogin biyu ƙarƙashin jagorancin ministan tsaron Ukraine da kuma wani babban mai baiwa shugaban Rasha shawara sun shafe kusan awa guda da minti 30 suna ganawa kafin su sanar da abubuwan da suka cimma. Amma dai Ukraine ta ce jami'an Rasha sun gabatar da bukatu da ba za a iya amincewa da su ba, ciki har da janye sojojin da ke biyayya ga Kiev daga wasu yankunan ƙasar da ke hannun Moscow. Wannan mataki dai ya yi hannun riga da burin da aka sa a gaba na tsagaita buɗe wuta ba tare da sharaɗi ba a Ukraine. Sannan Ukraine ta nemi a yi musayar fursunonin yaƙi tare da dawo da 'ya'yanta da ta zargi Rasha da garkuwa da su, lamarin da Moscow ta amince da shi. A nasa ɓangaren, babban mai shiga tsakani na Rasha Vladimir Medinsky ya yi nuni da cewa Moscow na son tattauna tushen rikicin, kuma ta ɗauki tattaunawar Istanbul a matsayin ci gaba na zaman da aka soke a shekara ta 2022. Amma kuma ya nuna gamsuwa da sakamakon tattaunawar zaman lafiya ta Istanbul, saboda akwai fannoni da suka fahimci juna a kai da Ukraine.
Уважаемые коллеги, прямые переговоры с украинской стороной, организованные по инициативе президента России, только что завершены.
Medinsky ya ce a jimlance mun gamsu da sakamakon tattaunawar, kuma a shirye muke mu ci gaba da tuntuɓar juna.
В целом,
Da farko, a cikin kwanaki masu zuwa za a yi musayar fursunoni masu yawa, 1,000 a kowane ɓangare. Na biyu, Bangaren Ukraine ya buƙaci yin shawarwari kai tsaye tsakanin shugabannin ƙasashe. Za mu yi nazarin wannan buƙatar. Mun amince cewa kowane ɓangare zai gabatar da matsayarsa kan yiwuwar tsagaita buɗe wuta nan gaba. Za mu rubuta shi daki-daki. Bayan wannan zama dai, mun ga cewa ya dace kuma an amince da wannan, mu ci gaba da tattaunawa.
После того, как такое видение будет представлено, мы полагаем целесообразным, тоже об этом договорено, продолжить наши переговоры.
Tuni dai ɓangarorin da ke neman warware rikicin Ukraine da Rasha suka fara tsokaci kan sakamakon zaman Istanbul. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya ce dama Rasha ba ta da sha'awar ganin an tsagaita buɗe wuta a Ukraine, amma ba zai hana a ƙara matsa mata lamba don cimma burin da aka sa a gaba ba. A nasa ɓangaren, shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yi maraba da shawarwarin da aka cimma tsakanin Rasha da Ukraine, yana mai cewa wannan somin taɓi ne, amma kuma mataki ne mai kyau. A nasa ɓangaren, bayan kammala zaman Istanbul, Rustem Umerov da ke zama ministan tsaron Ukraine ya ce za su ci gaba da zama kan teburi guda nan gaba da Rasha domin ganin bakin zaren kawo ƙarshen yaƙin.
We need to exchange people and
Ya ce muna buƙatar musayar mutane, kuma nan ba da jimawa ba za mu sanar da matakin da zai biyo baya. Abokan aikinmu na tuntuɓar juna kuma za mu yi musayar dukkanin takardu.
contact and we'll exchange all the documents.
Sai dai saɓanin shugabannin wasu ƙasashe na Turai, Donald Trump na Amurka ya ce a shirye yake ya gana da shugaban ƙasar Rasha kafin a gudanar da taron koli, wanda idan ba haka ba, ba za a iya tunkarar hanyar warware rikicin Ukraine ba. Ita ma dai fadar mulki ta Kremlin ta nuna wajibcin ganawa da Trump domin shata ka'idodin kawo ƙarshen yaƙin da ya ɓarke bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a ranar 24 ga watan Fabrairun ɗin 2022.
Rahoton Muhammad Awal Balarabe kenan wanda ke zama cikamakin rahotannin da muka tanadar muku a shirin na wannan lokaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki, Muhammad Tijani Hassan ke cewa mu wuni lafiya daga nan birnin.